Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai.
Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba, domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan.
To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Abokina, dan Allah ka bar wannan wayar ka zo ƙarasa mana aiki.
Malam kai haƙuri mana, na kusa gamawa. Ruki, Ruki, da Allah bari na ƙarasa wani aiki zan kira ki.
To shikenan.
Gaskiya ko abokina, da ka san wanda na ajiye a ciki, da wannan wayan ma ba za ka yi ta ba, da ka zo ka hanzarta ka ƙarasa mana wannan aiki.
Amma mai gida da ka san wannan wayar daga ina.
Saurara malam, ƙarasa mana aikin tukunna sai ka hau surutun.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba.
Kai ba jinin mai girma Mutawalla ba ne, balantana ka gaji wannan kujeras. Don haka kai mai gadi ne, kuma ka sani idan na tashi dawowa da kai da kujerar duka zan gaji. Amma a yayin da kai kana matsayin mai yi mini hidima, na rantse sai ka zama ɗan aikina a cikin wannan babbar ma'aikatar, sai dai idan fecewa za ka yi daga cikin wannan ma'aikatar.
Da sauran rana a kaba. Koran Hajiya Nafisa daga wannan ma'aikatar ƙarshen izzata ne. Amma kuma an kashe maciji ba a sare kanshi ba.
A ina kan yake?
Da mu da ita, cire Hajiya Nafisa daga wannan kujerar ya faranta mana. To idan saboda isgilancin ta cire Hajiya Nafisa ya faranta mana, ita kuma Hajiya Sara ta yaya hakan zai faranta mata? Wallahi Karima, na fi jin tsoron makircin Hajiya Sara akan na Hajiya Nafisa.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye.
Wancan fa kamar satan kallon ki yake yi.
Na fahimci haka, amma ki daina kallon sa.
To, ko ya faɗa ne?
Ya dai faɗa wahala.
Gaskiya Solari abokinka baya kyauta.
To, me ya faru kuma mutumina?
Farin saurayi ne fa ƙawata.
Ai daga ganin wancan ya haɗa da shafe-shafe.
Kai baka ganin sakwakiyar da yake haɗa a cikin garejin nan?
Wato Shamsu, akwai abin da ka kasa ganewa. Cuta a jinin jikinsa take. Don haka sai dai mai fatan Allah ya shirya shi daina abin da yake.
To gaskiya mu bar maganar nan haka. Kar mu zo mu shiga cikin cin mutuncinsa. Ciko ya biyo gette.
To ai idan munafincinsa muka yi, ke kika janyo.
To amma ai kai ma kana da laifi.
To menene laifina?
Ali abokinka ne. Idan shi bai je makaranta ba, ai kai ka je makaranta. Me ya kamata kai akan abun?
Kai a tunaninka bana ba shi shawara?
Gani ne ya fi ƙarfi na, shi sa na ƙyale shi na zuba mai ido.
Ni fa kawai na faɗa miki ne saboda na ga alamun kamar ya faɗa da ke ne.
Ban raina matsayinsa ba, amma dai ina jin tsoron kasancewa a ƙarƙashin wanda baya jin tsoron cin haƙƙin mutane.
Kina zargin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka cuce ki ne?
Sanda na kawo mota jiya tare na gansu, kuma a gaban shi aka yi komai. Kin ga kuwa abokin ɓarawo ai ɓarawo ne.
To ai shikenan, idan cuta a bari ce ya je zai gani. Mu yana ɓata mana suna ne kuma yana ɓata mana sana'a.
Ato, in banda abinka duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan duka ko? Allah ya kiyaye.
Ba gama mata ba ne? Na ga sai jiran ka take.
Bari in tashi da
A'a, ki bari mana mu tafi tare, ai yanzu za mu tafi ko?
Ake tunda na haka sun kusan gama ba.
Ya aka kika sani, ke baka nike ce?
Kai, alamu na gani kawai na faɗa haka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Haba, haba, wallahi na gaji. Na gaji da wannan zaman. Shi sa dama tun farko na gaya Iro ban mu tafi, ya ce lalle sai mun tsaya mun jira. Haba da Allah.
Dan Allah ki haƙuri. Kada ki kira shi. Ni zan je in duba shi da kaina.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Malama, ki makauniya ce?
Dan Allah ki haƙuri, ban gani ba.
Baki gani ba? Tuwo ne a idonki?
To ba na baki haƙuri ba?
Kowane irin al'amari yana da farko kuma yana da ƙarshensa. Amma sai dai yadda nake hange, sauke Hajiya Nafisa da kan wannan kujerar tata ba zai taɓa sa ta koma cikin hankalinta ba.
Kai ma abin da ka sani ne Umar, inda za ta canja, to da babu shakka ayoyi ne za su fara canja ta da kuma isharorin da ta gani. Amma ina da yaƙinin cewa nan gaba abu guda ɗaya ne zai canja ta.
Menene shi wannan abun?
Zaman gidan da za ta yi na wasu lokuta da mai girma Matawalle ya faɗa.
Kina ganin hakan zai sa ta canja?
Ai ita rayuwa darasi take koya mutum. Idan ka ƙi sharar masallaci, to ai dole za ka yi ta kasuwa. Ta saba cewa a yi mata cikin gaggawa. To yanzu kuma gashi ba ta da wannan damar. Sa ta za a yi kuma dole sai ta yi. To me kake tunanin zai faru? Tsantsar nadama ce za ta biyo baya a gare ta.
Amma sai dai ba ita ce asalin matsalan gidan Matawalle ba, Hajiya Sara ce.
Na sani.
To amma me yasa ba za a ɗauki mataki akan ta ba?
Ba mu ne muka ɗauki mataki akan Hajiya Nafisa ba. Ubangiji ne da ya so ya karya ta, sai ya fito da wacce za ta karya ta kuma daga cikin jininta. Haka ma wannan matsala ta Hajiya Sara, ina da yaƙinin cewa Ubangiji zai kawo ƙarshen ta ne daga cikin gidan. Babu shakka wanda zai bankaɗo asirinta yana nan tare da ita.
Hajar ce.
Me yasa ka faɗa haka?
Hajar ta ce za ta nemi aiki a ofis ɗin da ka bari domin ta hukunta su Jibrin. Don haka me kake tunanin zai faru idan aka ce za ta tuhumi ɓarnarsu?
A nan ne Asirin Hajiya Sarar zai tono. Babu makawa sai Hajara ta tona asirinsu.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin wani ba zai cutu ba.
An gama tashatta mu gani.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Alhamdulillah, mota ta yi. Nawa ne kuɗin aikinka?
Oga ya ce kar mu yi magana kuɗi da kai, za ku yi magana da shi.
To yanzu tsaya ka ji. Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Ina son mu yi wani business da kai. Ba zan gaya mai gidanku ba.
Ina jin ka, ina jin ka.
To, yanzu za ka ce akwai wasu abubuwa da suka lalace aka canza, kana buƙatar kuɗi masu yawa.
Kamar 30,000 ko 20?
Kai da Allah can, ka ji sakare. Kai ka san su waye masu wannan mota?
A'a.
Masu kuɗi ne fa, duk abin da aka gaya musu biya za su. 150,000 za a ce musu.
Haba malam, duk da son kuɗi na waɗannan mutanen ta yaya za su yadda da magana ta?
To dakata ka ji. Kai ka tsaya a nan, ni tsaya in je da kaina. Abin da nake so da kai kawai, duk abin da ta ce, ka ce eh kawai.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Ki zauna mu yi magana.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shikenan.
Yayan je in samu hajiya.
To fa, yau na haɗu da babban ɓarawo. Yan duk cuta ta wannan bawan Allah ashe ya fi ni? Wannan aikin da bai fi 2,500 ba a ce wai 150,000.
Ka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin
Ranke daɗe, na zuwa haka.
Mun ji ka shiru, mai gyaran bai zo ba ne?
A'a, mai gyaran ga yacin yanayin gyaran, ai har ya gama gyaran ranke daɗe. Wasu abubuwa da yawa da suka koko ne a ciki su ya siyo aka caccanza.
To mu je ka taya.
To ranke daɗe, bismillah.
Komai ya kammala, an samar da makaranta.
Ni fa na faɗa miki, wallahi gaba na faɗuwa yake.
Wai ke Halima, sai yaushe zaki waye ni? Wannan fa ba ƙaramar dama bace. Abu ne wanda zai sa mu fita daga cikin talauci kuma ya samu a cikin babbar daula.
To ta yaya kike ganin zan iya rayuwa da Aliyu a matsayin mata da miji? Bacin ke ma kin san halin shi.
Amincin da ke tsakaninmu ya sa ba na son wannan damar ta wuce ki. Amma idan ba za ki iya ba, zan iya sauya ki sai in samu wacce za ta iya. Amma ya kika gani?
Ranke daɗe, ya kammala.
To shikenan. Ka kira shi ya ban akan namba ɗinsa, zan tura mishi da kuɗinsa.
Ranke daɗe, babu kashi.
To Iro, yawo kake so nan gai da kuɗi ne? Baka ga irin kiran gaggawan da aka mun ba ne?
To.
Kira shi dan Allah ya tura mishi da kuɗinsa.
Ciki babban direba.
Alo, kana amfani da account ne?
Eh, ina amfani da account number. Shi zan turo ko kuma zuwa zan da kaina?
A ba sai ka zo ba dai. Turo da account number naka. Sai ka tafi, zaka ji bayani daga baya.
To shikenan. Amma kai hanzari ka fito saboda ka bar gilas ɗin motar ka a ƙasa.
To.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranke daɗe. Ya turo.
Ina jin ka.
00 44 33 22 00.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba.
A'a. Iro?
Na ranke daɗe.
A wannan kaman akan number ɗinka ne ai.
A'a. Haka ne faran daɗe. Ban duba da kyau bane, wani test ne ya shigo min sai na ɗauka shi account number nashi ne ya turo. Ka ban sha'afa ba. Tsaya mu jira ya turo to ranke daɗe.
Kar ka damu, mu je kawai. Ko ya tura maka a hanya ma za a bashi kuɗinsa.
To.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Tilasirin ya yi sosuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige wani. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in In kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake, mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasi.
Ema Transport Voyageur ta kowa, Ema ba ku da tamkanan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa. Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Yanda aka taho wajen Malam Abubakar Bilhaki da kyakkyawan niyya, Allah ya sa kowa ya kuma yana farin ciki. Wasu a nan matsala ce ta rashin aure, zawarawa, wasu 'yan mata, amma da dama sun yi auren, wasu suke ƙara turowa. Wasu a nan matsala ce ta rashin haihuwa, dalilin Malam Abubakar Bilhaki bayyanarsa Allah ya hukunta sun haihu.
Ga hajiya nan, ita ce wakiliyarmu a Saudi Arabia a cikin garin Makka. Duk abin da ake buƙata daga wajena a cikin garin Makka zuwa Madina zuwa ainihin Ta'if zuwa Riyadh har ko'ina za a samu hajiya da 'yar uwarta. Da izinin Allahu a wannan watan na February zan zo Gombe ni da kaina in Allah ya yarda. Sakamakon ƙorafi na al'umma da suke ta maganganu ɓata gari suna yawo da sunana Bilhaƙi, to ba ni ba ne. Ina tafe idan Allah ya yarda. Ranar Asabar da ranar Lahadi na ƙarshen wata na February zan yi aiki bypass daidai asibitin Ishaya da izinin Allah.
Ranar Laraba da ranar Alhamis da kuma ranar Juma'a muna cikin garin Kano, Tsamiya Babba, daidai Zawiya kusa da masallacin Idi. Ranar Asabar da kuma ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Ranar Litinin da kuma ranar Talata muna Kakori Mai Kasuwa, ƙaramar hukumar Guru, nan kusa da Birnewa, jihar Yobe, Najeriya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu. Ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki.
Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Alil. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuwa kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil muna maraba da ku, to sai kun zo.
A duk lokacin da jama'a ta tumbatsa, sahihin ilimi shine gatanta. Al-Istiqama, sabuwar jami'a mai zaman kanta ta farko, duniyar ilimi ce da aka samar da ita a garin Sumaila domin haɓaka ilimi a arewacin Najeriya. Digiri na ɗaya da na biyu a tsangayin kimiyya, kiwon lafiya da halayyar ɗan adam a ƙarƙashin kulawar ƙwararrun malamai. Kyakkyawan yanayi da isassun kayan aiki da suka dace da karatun jami'a za su ba ku damar gudanar da bincike da nazari domin sauƙaƙa karatu. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi adireshin yanar gizo a ausu.edu.ng ko a lambobin waya. Jami'ar Al-Istiqama, ilimi da nagarta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba, da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes, da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannin al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta ba da maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba ya annabin Allah.
Wannan haka yake Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago na kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya kam.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna ba da gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market
Ke cikin garin Minna, Bahago Line, shago mai lamba 10.
Niger State.
Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 08033702845.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na gode sosai. Na san wannan mukami da Ubangiji ya kai ni, kana da gudunmuwa a ciki. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ni ma na gode.
Amma na kaman magariba ta kusa, me zai hana ku tsaya ku yi sallah a nan ko?
A'a, kin ga, wala ina son karasa ƙauye ne saboda in samu jam'i da malam. Sannan kuma ina so in sanar da shi mukamin da aka bani.
Me zai hana ka bari sai gobe sai na raka ka ko?
To.
Ai da mun bi shawarar Karima, da zai fi nake gani ko?
To shikenan.
To shikenan. Malam Ali sai da safe ko? Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban In ba shi zai
To ku tafi mana.
A so muke sai kin shiga cikin gida sannan sai mu ci.
Ai ko in haka ne za mu kwana a nan.
Ko? Bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta kuma sun shiga wuta. Allah zai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan ya gamsar da kai ya Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da kai ya Ubangiji na, ba zan taɓa jin daɗi ba a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta. Sai Ubangiji ya umarci mala'iku da su fitar da duk wanda ya kasance zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani a cikinta. Nan take sai ƙofofin aljanna su buɗe.
Sai a shigar da su. Allah zai ƙara tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakan ya yi maka daɗi ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi ya ce, wallahi ya Ubangiji na, ba zan taɓa jin daɗi a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta ba. Nan take Ubangiji zai ƙara umartar mala'iku da su fitar da duk wanda idaniyarsa ta taɓa ɗigar da hawaye daidai da kan sauro saboda jin tsoron Allah.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba
Ya arhamar rahimi, ya rabbal alamin.
Ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Allah mabuwayi mai girman iko, wanda shi kaɗai ne yake da izza. Zai ƙara tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakan ya yi maka ya Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji yana tambaye cikakken masoyinsa ne wanda idan an fake da shi za a samu tsira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, ina rantsuwa da girmanka, ba zan taɓa jin daɗi a ce ɗaya daga cikin al'ummata suna cikin wuta ba. Nan take Ubangiji zai yi kishin kalmar shahada, sai ya umarci mala'iku da su fitar da duk wanda ya taɓa furta kalmar la ilaha illallah
Muhammadun Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an fito da su, wani haske ne zai zo daga sama sai ya kewaye su. Sai su kama ƙyalƙyali kamar lu'ulu, kuma ga ƙanshin turaren almiski yana tashi a jikinsu.
Wa ya dace wa ya samu wani
Nan take za a tafi aljanna da su.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba
Daga nan ne kuma za a umarci mala'iku da su kulle kowace ƙofa wuta, kullewa ta dindindin.
In ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Me muke nema a wannan duniyar da ba za mu koma ga Ubangiji ba? Shin idan masu wa'azi sun isar da saƙon Allah, me yasa mu zuciyoyinmu ba za su ji ba? Me yasa ba za mu raba dukkan wata ɓanna ba? Muna cin amanar junanmu, muna zubar da jinin 'yan uwanmu. A yi wa Allah izgilanci, a yi wa annaba da addinin Allah izgilanci. Iyayenmu kuna kallo, wasu ƙannenmu da matanmu suna fitar da tsareci kuma suna ado da shi. Fitar da tsarecin da Allah ya tsine wa masu aikata shi. Wani mataki hukuma take ɗauka? Wannan mataki da malamai da 'yan kasuwa da talakawa suke ɗauka? Shin ba za mu hankalta ba? Ko sai ranar da mutuwa ta zo mana ne? To kai mai kisa kai kisan ka, kai kuma mai sata kai sata ka. Mai danna haƙƙi da cuta da sata kuɗin al'umma, kai ma ka je ka yi, kowa ya yi abin da ya ga dama.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba.
Amma wallahi ku sani, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da wanda bai isa ya kubce ba kamun Ubangiji ba.
Furcin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Iza ba ta sanya biyayya ba so za a yi ba.
Kai haƙuri haka Umar.
Karima, ki bar shi ya faɗa mana. Yin hakan yana ƙara iza mu ne.
Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba.
Kullum ma'aikatar mu ba ta samun ci gaba.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Shi yasa nake son in samu wata babbar ma'aikatar da zan zuba hannun jari a ciki.
Kamar wace irin ma'aikata kenan?
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kowanne, amma ina son masu gaskiya da riƙon amana.
Akwai ma'aikatar shinkafa mai girma Matawalle. Me zai sa ba za ki nema a can ba? Tunda na ga ai kamar tsohuwar ma'aikatar ku ta ma ta shinkafa ce.
Ni ma na yi wannan tunanin, amma mahaifina ba zai taɓa yarda da wannan ba. Saboda ita wannan ma'aikatar ita ce sanadiyyar mutuwar ma'aikatarsa. Shi ya sa mahaifina ya tsani wannan ma'aikatar na Matawalle.
Sadiya, ya kamata idan gaskiya ta zo a faɗe ta ko da a kankin kanmu ne. Wannan shine adalci. Shi kuma adalci siffa ce ta Ubangiji. Hakan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gaskiya kuma da adalci.
Maganar gaskiya, abubuwa guda biyu ne suka kashe ma'aikatarmu. Gurɓatattun ma'aikata da kuma rashin sauƙi wajen siyar da kayanmu. A yayin da abubuwa guda biyu kuma suka ɗaga wancan ma'aikatar na Matawalle. Nagartattun ma'aikata da kuma sauƙi wajen siyar da kayansu.
Ba kuɗi zaki saka a cikin ma'aikatar ba. Haɗin gwiwan wasu ma'aikatan zaki nema daga cikin ma'aikatar ta yadda zaki gano bakin zaren.
To ta ya hakan zai faru ni da ban taɓa mu'amala da wata ko wani daga cikin wannan ma'aikatar ba?
To yanzu sai mu ƙulla ta yadda za mu fara kai musu business. Ko ya kika gani?
Haka ne, amma sai dai ina so wannan ya zama sirri tsakanina da ke ba tare da mahaifina ya sani ba.
To ta ya zai sani idan ba ke ce za ki gaya masa ba?
To shi kenan, ki bani lokaci zan yi tunani.
To na baki.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ɗazu mun tashi daga aiki ya ƙi zo. A mutumin nan ya dawo, ɗan halak. Ɗan halak ka ƙi ambato.
Wa ya dace wa ya samu.
150,000? Kai! Allah dare ɗaya kan yi bature. Alhamdulillah, kaga ku ba zan gaya wannan na samu wannan kuɗin ba, saboda in samu in ɗinɗinka kaya in tafi wancan harkar. Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba, domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan.
To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Ali kenan, yi wata tafiya da yake yi.
Zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba
Salamu alaikum. Ranke daɗe. Mangariba ta riga ta gabata. Haka zalika kuma a halin yanzu muktarin sallan isha yana karatowa. Kuma kin shiru baki ce komai ba.
Jibrin.
Na?
Me ka fuskanta da waɗannan abubuwa da suka faru da mu?
Ranke daɗe, na fahimci sakamako ne, hisabi ne daga Ubangiji, shine abin da ya same mu. Saboda mun rasa duk wata kima da kuma wani matsayi da muke da shi. An kele mana da su.
To me ya jawo hakan?
Ranke daɗe, ai ina ganin zaki fi ni sanin wannan amsar.
Eh haka ne. Tunda ni na rasa matsayina da kuma muƙamina. An zubar min da ƙimata a gaban maƙiyana, kuma an haɗa baki da abokiyar gabana an sauke ni daga kan kujerar da nake takama da ita. To yanzu ya kake ganin zan yi?
Ranke daɗe, ina ganin da mun yi haƙuri, mun miƙa wuya, mu yadda da wannan ƙaddarar da ta same mu saboda daga Ubangiji ne.
Jibril, wannan yake damun ka ne? Me yake damun ka? Ina so ka sani idan da a ce wannan hukuncin Ubangiji ne, da Hajiya Sara ita ta tafi kowa tozarta. Don haka wannan abin da ya faru da ni shirya shi akai. Kuma kai ma ya kamata a ce ka hankalta ta yadda mai girma Matawalle ya ce maka. Ita ce ta sa aka sauke ka daga kan kujerarka aka ɗora Umar Hashim. Me yasa ta yi hakan? Jibrin, ya kamata ka tambayi ƙwaƙwalwarka. Duk mutumin da kaga Hajiya Sara ta ƙulla mu'amala da aiki da shi, to tana da alaƙa da shi ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne. Ka yi tunani, Fi'e da Hajara sun cure guri ɗaya. Fi'e tana yi wa Hajiya Sara aiki ne, to amma me yasa suka haɗe kai da Hajara? Jibrin, duka wannan tunanin bai zo maka ba?
To yanzu me za mu iya yi? Baccin ba mu da wata fawa.
A'a Jibrin, mu ko muke da sauran fawa. Ni zan koma gida na zauna. Ai haka mai girma Matawalle ya faɗa ko? Kai kuma za ka ci gaba da aiki a babbar ma'aikata. Don haka ina so da ni da kai mu haɗu mu rama abin da Hajiya Sara ta yi mana.
Ranke daɗe, ba na tunanin zamana a cikin wannan ma'aikatar zai ɗore, saboda mai girma Matawalle ya ce Umar Hashim ya mun hukunci. Sannan kuma Hajara ta ce za ta nemi ofis ɗin Umar Hashim da ya bari domin ta hukunta mu.
Ƙwarai. To da wannan damar za mu rama duk
Dukkanin abin da suka yi mana. Kuma ina so na gaya maka, babu shakka kuma babu makawa, sai na dawo da matsayina fiye da na da.
Ranki daɗe, to ta yaya hakan za ta faru? Baccin an sauke ki akan mukaminki. Kina ganin mai girma Matawalle zai dawo da ke ne?
A ɓangaren ka za ka dawo da dukkan abin da ka sata. Wannan shine hukuncin da za a yi maka. Sannan kuma a ɓangaren Hajiya Sara, za mu tanaji hujjojin da za mu tona mata asiri. Sannan kuma daga ɓangare na, idan mai girma Matawalla ya matsa daga wannan, to zan gaji Umar Hashim da kujerar da yake kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi. Ku nemi naku a kasuwa.
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.
Ina ma'abota ƙamshi, samari da 'yan mata, kai har ma da amare, ku zo ga naku turaren Izzar So. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzar So har ku wanke kayanku, yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzar So a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai, da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08085835456 ko kuma 08134444818. Sai kun zo.
Albishirinku al'ummar duniya.
Cibiyar magani ta Alfa'ida Islamic Medicine Center, muna ba da magani akan dukkan matsalar da ta shafi al'umma.
Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida muna ba da magunguna ingantattu masu tushe da asali.
Kamar cututtukan sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da kurajen gaba da fitan farin ruwa a gaba.
Rikicewar al'ada, ciwon mara da ke damun iyaye mata.
Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da kankancewar gaba.
Muna ba da maganin matsalolin istimna'i ga waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawa.
Ku hanzarta zuwa cibiyar Alfa'ida, za ku samu magani da izinin. Dubunnan al'umma sun karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida kuma sun yaba da aikin magani.
Kamar sanyi na infection ko mai sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje ko mai ɗaukewar sha'awa da sanyi mai hana haihuwa.
Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi.
Kamar masu fama da cutar hawan jini da matsalar ciwon siga, ciwon hanta da ciwon ƙoda. Cibiyar magani na Alfa'ida ta ƙware wajen haɗa magani ingantattu cikin ilimi.
Duk mai buƙatar magani a duk inda kake a faɗin duniya, za mu tura maka magani har inda kake. Ku kira waɗannan nambobi, za ku same mu a koda yaushe.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar waɗannan nambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp.
Za ku same mu a Maiduguri, jikin Open Air Theater, gefen gidan zu.
Rai dangin gora ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa, tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan ɗaiɗai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11, Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Sirrin Technology TV YouTube channel. Channel ce da take koyar da abubuwan da ya shafi online, yadda za ka samu kuɗi a wayarka kana zaune a gida, 20,000, 30,000, har ma 50,000, just kana zaune kawai a gida online. Ga haka za ka iya kasuwanci, siya da siyarwa online, ka samu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. A Sirrin Technology TV za ka iya koyon yadda za ka samu kyaututtukan data 10 gig, 2 gig, 1 gig 500 MB a kullum. Za ka iya siyan 1.2 gig a naira 150, za ka iya siyan 50 gig a naira 150, za ka iya siyan wato ainihin 1 gig a naira 100 kacal ba tare da ka sha wahala ba. Za ka iya siya da siyarwan data, ka siye shi da sauƙi ka siya. Har ma da wannan shahararriyar hanyar ta samun miliyoyin kuɗaɗe, wato cryptocurrency. A Sirrin Technology TV za ka koyi cryptocurrency daga farkonta har ƙarshe. Yadda za ka fara yi har ta kai ga ka ƙware, har ta kai ga kai ma ka zamto kana samun kuɗaɗe da dama a cikin cryptocurrency. Kuma kana da jari ko baka da jari, ka zo dai Sirrin Technology domin koyan cryptocurrency. Ko baka da jari za ka iya yin cryptocurrency, ko kana da jari za ka iya. Sirrin Technology tana koyar da technology, yadda za ka yi kira a kyauta ba tare da ka sa kati ba, yadda za ka ƙwace account naka da aka maka hacking, cajin wayarka zai cika a sakan 30, za ka faɗaɗa girman memorin kan wayarka, za ka na jin duk wayan da budurwarka take yi ta wayarka, za ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka kana zaune a gida ba tare da ka karɓi wayansu ba, za ka gagari hackers masu ƙwace Facebook, Instagram, TikTok, ka ƙwace abinka ba su isa ba. Za ka koyi editing kowane iri na wayar Android. Wani zai ce, wai waɗannan duk a ina zan samu ne? Karka damu. Ka san kamo wayarka kawai ka nemo application naka na YouTube, kana an tayawa cikin YouTube za ka yi searching ɗin Sirrin Technology TV, za ka ganta kamar haka. Kada ka yadda ka yi wata wata wajen sankama wannan tashar subscribing da danna alaman ƙararrawa da zaɓin all. Sa'annan ka bayan ka danna subscribe kuma sai ka danna kan wannan logo ɗin da kake gani kamar haka. Kana shigowa za ka samu wani guri inda aka ce videos ta ɗan saman nan, so a nan ne za ka yi tozali da bidiyoyinmu na masu ƙetare ni. Ok, ka yi maza maza ka zo ka yi subscribing kuma ka kalli videos domin.
Me a cikin nan?
Wannan kuɗi ne naira miliyan 10.
A kan me?
Ai rabon kwaɗo baya hawa sama.
Jikina ya fara tsima.
Amma ai gobe ne zan ɗauki adashi na.
Ba zai taɓa yadda ba.
Ɗauki waya ki buga masa ki ce ya wuce Abbato ya siyo mana madurgujin kansa.
Wayannan kuɗin ai ba su kai kuɗi na ba, ungwana.
Sai ka ce baka san ba, wannan wani irin abu ne haka?
Ko kuma ku ga takardar alƙali daga kotu.
Har za ka ɗauko kafinta ka ce zai zare min kwanan gida?
Ka je ka ɗauko tsani ka zo ka hausa baka ɗaya kwanan nan.
Kawai ka ban haƙina in tafi in koma bakin aiki na.
Kuma wallahi in baka bar ƙofar gidan nan ba sai ne ma sharrin da wallahi sai ka kwana a police station.
To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sanin kowa ne cewa duk yanda ka kai ga sammako wani a hanya ya kwana. Haka zalika idan lissafin ka nika kayyo ne, to babu yadda za ka yi dibi-dibin irin na masu biri, lissafin ya bar shi a baya. Hidaya!
A yau ɗin nan na kashe alaƙan kuma na datse abotar mu.
To menene laifi?
Dama ke canjin suna ne?
Ai a nan Kano da Farida aka sani, a makaranta da can Abuja kuwa da Hidaya kowa ya sani.
Hidaya kuma? Ai sunanta Farida ba Hidaya ba.
Idan baya kusa da ke to ji zai kaman zai mutu.
Subhanallahi.
Kuna da rauni.
Me ya faru zaki ce biki sanni ba?
Don Allah malam kauce ka ban hanya na wuce ko kuma maka rashin mutunci.
To ai ko yau za ki ga yadda ake rashin mutunci.
A wani lokacin al'umma suna yau kitse kallon rogo ne, haka zalika yaɗi na kan nama ba a iya tambarinsa sai an sa masa kayan gishiri, haka dahuwarsa sai mu iya lissafin dahuwa. Hidaya!
Ni fa sai dai ka nuna min shekaru da daɗewa a duniya, amma ba dai ƙwarewa da iya shirya munafurci ba.
Yanzu yaushe kake so kawai a kaddamar da wannan aiki?
Nan da minti 20.
Ta dagula mana aiki, ni kuma na ba da umarnin a kashe ta.
Ku ne ba kwa ganin mu saboda mu so ku gan mu ba.
Bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne.
Cau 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 Hajjaju.
Intishar Multimedia suka ɗauki don muku wannan katattun shirin mai suna Hidaya. Ɗaukar nauyin shirin Hamisu Ɗanbaiwa, wanda ya shirya shirin Nasir Jangul, wanda ya ba da umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini. Hidaya.
Ka yi wasa da wuta, ka saurari ran da wuta za ta yi wasa da kai.
Ai ina ganin babu wata halaka tsakanin biri da gada.
Wannan abu fa tamkar mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa.
Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Hujja TV. A nan ne kadai wannan shirin zai dinga zuwa muku.
Hidaya.
Amma yarinyar nan za ta daɗin harka.
Ni ba haka nake ba.
Wani mara ɗa'a ne a cikin ku ya faɗa wannan kalmar?
Akwai abin da zaki niki.
Da kyau.
Wannan shine abin da zaki iya akai.
Ban san suwaye ku ba. Ya kake kallon mutane ne?
To murɗe mai wuya. Kin ga sai ki kashe ni.
Dama so kike da mutu?
Baki fahimce ni ba ne Anisa.
Sai aka yi yaya.
Da tuni kin daɗe a barzau.
Abdulmalik ne bani jini?
Yes, of course.
Wannan matsiyacin mara mutuncin?
Anisa?
Wallahi da a sa min jinin Abdulmalik a jikina, gwara a banni na mutu.
Wannan wace iriyar sana ce?
Love is the feeling that no one can avoid, but the worst thing in love is to falling in with wrong person. Wani Tarko brings you another blockbuster, Daga Zuciya.
Ni ce wacce ka taimaka.
Kuma sai na neme ki na rasa ki.
Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ina son ka, ina son ka, kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
A story of young university student, and also it is story that comprises love, tension, torture, as well as tips. What will be the end of the saga? Find out in Daga Zuciya.
Dakata Abdulmalik, ba zan taɓa ƙaunar ka ba.
Ba zan iya cire soyayyar Abdulmalik a cikin zuciyata ba.
Kar ka biye mai son zuciya.
Wace ce ita?
Story Hassan Lambu, a produced by Masud Rabiu.
Ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye. Me ke tafa da ke?
Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan.
Screenplay and directed by the spectacle director Abdul Dangaja.
Dan Allah ka duba ni.
Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminin Allah zai iya aura maka ita.
Daga Zuciya. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an ɗora. Daga Zuciya na nan tafi.
Duk inda za ka je ka ga 'yan ta'adda, ba za ka taɓa ganin ɗan wani babban ɗan siyasa ba, ko wani ɗan babban jami'in gwamnati, ko wani ɗan basaraki, ko wani ɗan attajiri, ko wani ɗan babban malami. Duk sai mu 'ya'yan talakawa.
Jalo Tribunal. Jalo is not a professional kidnapper.
Ni kake gaya wannan maganar, za ka gani.
Ya ce baban ya.
Da kake cewa kuna garkuwa da mutane nawa akai a garin nan?
So muke muga cewa an daƙile duk waɗannan matsaloli, ya Excellency.
Shanu nawa aka shiga rigagen Fulani aka ɗauka? A bayan ƙoƙarin naku, makarantu nawa aka shiga aka ɗibi yaranmu aka tafi da su? A bayan ƙoƙarin naku, fyaɗe nawa aka yi? A bayan ƙoƙarin naku da kuke yi, motoci nawa aka tare aka yi wa fashi da makami a wannan jiha?
Imani ne ya shiga zuciyarka. Prison kenan, Alhaji.
Fim ɗin Gari Guda ya fito, fim ne mai sabon yanayi da ba a taɓa yin kamar sa ba. Ku latsa link ɗin da ke ƙasa ko sama. Ku neme mu a shafinmu na YouTube da sunan Islamic Film Empire. Idan kun shiga, ku latsa subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sanarwar fitan sabbin episodes.